Ga munan da Sanata Haliru Jika a nan Abuja bayan wata gagarumar ganawa da ya yi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda kuma yau ya tabbatar da dawowarsa a hukumance jam'iyyar NNPP, kuma zai takarar gwamnan jihar Bauchi a ƙarƙashin wannan jam'iyyar insha Allah. Alhaji Haliru Jika, yi mana bayanin me ya kasance ne yau?
To, kamar yadda ka gani, kai ganau ne ba jiyau ba. Mun zo ne mu kawo mu baya wa jagoran Kwankwasiya a faɗin duniya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kuma wannan na tattara wayanda suke tare, wanda suka zo gidana ne kawai su dan taya ni murna, muka tare da su muka zo jaddada goyon bayan mu da kuma mu baya mu ba irin ta siyasa ba, irin ta addini kawai, kuma sannan mu ɗauki ɗamaran niyyar ceto jihar Bauchi da garaba.
A Haliru Jika, za a iya cewa kusan ka baro kenan jam'iyyar APC gaba ɗaya, yanzu ka shiga NNPP.
Insha Allah. Kuma yau a gurin majalisar dattawa, shugaban majalisar dattawa Dr. Ahmed Ibrahim Lawal ya karanta wannan ƙuduri nawa na cewa na bar wasiƙa nawa na cewa na bar jam'iyyar APC na koma NNPP saboda rashin adalci da aka yi mun, wanda kowa ya gani, kowa ya sani, duniya ta sani.
Haliru Jika, yi mana bayanin ya za ka tinkari wannan takarar, kasancewar na farko gwamnatin jihar Bauchi yanzu tana ƙarƙashin jam'iyyar PDP, kuma shi ma gwamna Bala Muhammad zai takara. Kazalika an samu a jam'iyyar APC wani babban soja mai ritaya, shugaban sojojin sama, shi Sadiq Abubakar zai yi wannan takarar. Ya za ka tinkari su? Shin akwai wahala a gabanka ko baka jin komai?
Cikin su ba wanda ke gabana, da shi gwamnan da ke kai da shi ɗan takarar na APC, saboda al'umman jihar Bauchi mutum suke yi, kuma an san waye Halliru Jika. Ko a faifai ko a faranti aka kasa mu, an san waye Halliru Jika ciki. Saboda haka wallahi ba su gabana, al'umman jihar Bauchi a gabana, da yanda damuwa na shine yanda zan tafiyar da harkokin gudanar da shugabancin jihar Bauchi, shine kawai a gabana.
An san mutanen jihar Bauchi da wani irin zaɓe wanda wani dalili kaɗan zai sa su yada wannan su ɗau wannan. Me za ka ce musu?
Ai kamar yadda ka sani, tarihi jihar Bauchi asali ta ɗauko, an san yanci mutanen jihar Bauchi wayayyu ne a siyasance, saboda idan baka manta ba, a zaɓen da ya gabata jihar Bauchi ne kadai aka yi shinkafa da wake, aka ɗauko PRP, aka ɗauko NNPP, aka ɗauko PDP, aka ɗauko APC, wanda kun san haka. Kuma a hakan yanzu ake ana suna da wakilai a gwamnatin tarayya, suna da wakilai a jiha.
To wannan, Haliru Jika, ya nuna da ma'ana wannan duk da sabuwar jam'iyya ce a wannan jihar, amma na ganka da gagarumar tawaga.
Eh to, wannan ya nuna maka cewa muna mutunta mutane, mutane kuma suna tare da mu. Harkan siyasa kuma sai na dan sai dan siyasa. Shi yasa wayanda suka yarda da aqidan mu, suka yarda da cewa muna da sauran mutunci a idon al'umma, suke tare da mu. Kuma na tabbatar maka nan da kwanaki kaɗan za ka ga cincirindon mutane za su dawo wannan jam'iyya na NNPP idan haka.
Wato a ƙarshe, a Haliru Jika, wannan lokacin zaɓe kusan za a iya cewa abubuwa da yawa za su iya faruwa. Na ji labarin kafin ka yi wannan sauyin sheka an yi ta neman ka don a samu goyon bayan ka daga dukkanin ɓangarorin. Yanzu waɗannan mutane, me za ka ce musu waɗanda sun neme ka saboda ku haɗa kai a lashe zaɓe, amma kuma daga baya sai baka je musu ba?
Eh, saboda ni ba mutum ba ne wanda nake yin abu gaban kaina. Duk abin da zan yi ina yin shi ne, ina taka rawa ne da bazar magoya bayana da bazar al'umman jihar Bauchi wanda nake yin wannan abu domin su. Kuma ni ba mutum ba ne wanda za a yi mun gadara ko kuma wanda za a nuna mun wani abu. Shi yasa in ka mutunta ni sai in mutunta, in kuma ka ce ba haka ba, to ni ma ba haka ba ne. Wannan dalili ke.
Haliru Jika, a ƙarshe gaba ɗaya, yau mutanen jihar Bauchi magana, me za ka ce musu a cewa yau dai ka so shiga ka koma jam'iyyar NNPP?
To, maganar da zai ma al'ummar jihar Bauchi shine su tabbata, su sani cewa na bi umarnin su, don umarnin al'ummar jihar Bauchi ne cewa in koma jam'iyyar NNPP nemi gwamnan jihar Bauchi, kuma za mu zo tare da su kafa na kafan su, za mu je mu kwato hakkinmu a wurin wanda suke mana cin kaca ko ɗaukan ɗiban karen mahaukaciya da dukiyar al'ummar jihar Bauchi. Wannan zai daina yaddan Allah.
Aliyu Jika, dole na ma tambaya, me yasa wasu waye kake zargi da wannan cin kaca da kace suna yawa dukiyar jihar Bauchi?
Dukansu, duka wanda na faɗa.
Wato dai baka gamsu da yadda mulki yake tafiya jihar nan ba?
Ba daidai bane. Ni dan majalisa ne tun daga majalisar jiha zuwa majalisar tarayya zuwa majalisar dattawa. Ka kuwa na san menene doka, na san yadda ake tsara gudanar da mulki, na san yadda ake gudanar da wakilci daidai gwargwado. Ba da ka kawai nake neman gwamna ba.
Aliyu Jika, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya ba mai rabota.
Allah ya saka da.
Assalamu alaikum.